Bismillahirrahmanirrahim. Abdallah kashi na 20. Da yamma nake so in tafi idan Allah ya kai mu. Hajiya Saude ta ce, "Ok, to zan iya zuwa anguwa ma kafin ki tafi kenan ko?" Ta ce, "Eh, za ki iya zuwa don tafiya ta zai kai yamma." A lokacin Hajiya ta zari gyalenta ta fita, ita kuwa Rumaisa murmushi ta yi sannan ta ce a ranta, "Zan nuna miki asalina ki gani da idonki." Ɗakin Hajiya Saude ta shiga ta ɗauki duk takardun da ta san na kadarorin ne nasu masu muhimmanci, ta tattare kaf takardun da suke cikin ɗakinta ta ɗauke, har na ɗakin Abba da na ɗakin Abdallah, don ta san Hajiya Saude za ta iya zuwa ɗakin Abdallah ma ta ɗauki nashi. Masu aiki ta sa suka kai mata cikin jirgi sannan ta shige ta nufi Kano. Ƙarfe 2 Rumaisa ta sauka a garin Kano. Ɗakin mominta ta nufa, a nan aka sauke jakukkunan takardun. Momi ta tambayi Rumaisa, "Menene wannan a cikin jakar?" Rumaisa ta ce, "Momi, ki ajiye wannan takardu." Rumaisa ta ce, "Momi, ki ajiye wannan takardu na kadarorinmu ne da aka mallaka, yana da tsari zaman shi a Abuja, yana da hatsari zaman shi a Abuja." Don na biyu ba ta tsaya jin abun da Momi za ta ce ba. Ta yi ɗakinta. Toilet ta shiga ta yi wanka sannan ta fito ta shirya a cikin wani wandon jeans da ya matse ta, ta saka wani leggings milk color, amma sun amshi jikinta sosai. Ɗankwali siriri ta ɗaura ta saukar da gashinta ya yi baya, ta yi kyawu sosai. Timba ta saka shi ma milk color da blue. Tana shiryawa ta yiwo falo ta zauna a kan dining. Abinci ta ci sannan ta tambayi mominta, "Ina Daddy ya je shi?" Momi ta amsa mata da, "Ya tafi wani seminar a America." Rumaisa ta zaro idanu ta ce, "Momi, gaskiya tafiyan Daddy ya je America hatsari ne a kan kadarorin, domin sun tara abokan gaba. Ga Abba ya tafi London karɓan award, ga Abdallah ya tafi Saudi Arabia sauke farali. Gaskiya abun bai yi ba. Dukansu uku su tafi su bar dukiya a gurin, su tafi su bar dukiya a gurin wasu bare ya tsare musu." Momi ta amsa da, "Allah shi ya ba su kuma shi zai tsare musu a duk inda suke." Rumaisa ta kalli Momi sai ta jijjiga kai sannan ta ce, "Momi, da kin san abun da na sani da kanki za ki ce ɗayansu ya zauna." Momi ta ce mata, "Me kika sani wanda ban sani ba?" Kaɗa kai Rumaisa ta yi sannan ta tashi ta fita ba tare da ta ba wa mahaifiyarta amsa ba. Tana fita bodyguard ɗinta suka hallaru a gurin amma banda guda ɗaya. Rumaisa ta kalli Ibrahim ta ce, "Ina Huzaifa?" Ibrahim ya ce, "Ai Yallaɓai Abdallah ya canza masa aiki." "Wane irin aiki aka ba shi?" Rumaisa ne ta yi tambayar. Ibrahim ya ce, "An mai da shi aikin kamfani kuma an ba shi babban matsayi a kamfanin da Oga Abdallah ya buɗe." Rumaisa ta ce, "Ok, to oya mu tafi sabbin kamfanonin da aka buɗe ɗin." Abun mamaki 'yan gidan su Rumaisa suke yi don yanda suka ga girman kan Rumaisa da ma siffanta ya ragu da masifanta ya ragu. Don ko Momi ta yi mamakin yanda suka yi taɗi da Rumaisa haka, balantana su Ibrahim da suka yi mamakin yanda Rumaisa ta tambayi Huzaifa kuma aka ce an canza mishi gurin aiki, ba ta damu ba don da har sun shirya irin rashin mutuncin da za ta yi musu.
Suna zuwa ta zazzaga kamfunan sannan ta fito suka yiwo gida. Ɗakinta direct ta nufa ta doku a kan gado. A haka ta yi barci har gari ya waye. Ƙarfe 11 ta tashi daga bacci. Wanka ta yi ta shiga ta shirya cikin riga da siket fari da ruwan orange. Wayoyinta ta ɗauko ta kira Abba. Bugu biyu ya ɗauka, nan ne ta hau masa shagwaɓa har da kukanta tana tambayarta yaushe zai dawo. Jibi ya amsa mata zai dawo. Tana kashe wayan ta kira dadinta a waya, shi ɗin ma shagwaɓan ta dinga masa sannan ta tambaye shi yaushe zai dawo. Ce mata yayi next week zai dawo. Tana gama waya da su Abdallah ya faɗo mata a ranta. Burinta da tunaninta shine ta yaya za ta mallaki Abdallah. Kullum cikin wannan tunanin take, amma ta bar wa Allah komai don ta kasa yadda za ta yi ta shawo kan al'amarin. Kuka ta sa sannan ta fito ta karya kafin ta dawo an gyara mata ɗakinta. Tana dawowa ta gyara kwanciya a kan gado tunanin yadda za ta ɓullowa lamarin Hajiya Sauden don tana so sai ta sa an kai ta prison, amma ba ta da ikon kai Saude prison don aurenta da Daddy. Gashi Abdallah baya shiga sabgarta, balantana ta sanar da shi su san yadda za su ɓullo wa al'amarin. Rumaisa sai da ta yi wa wata 2 ba ta taka Abuja ba, har su Abdallah suka dawo daga ƙasa mai tsarki ba ta je ba. Gashi ba ta ɗaga wayar Hajiya Saude ko ta kirawo ta a waya. Ta yi ta yi kira, har yanzu ta daina kiran Rumaisa a waya. Rumaisa kuwa zamanta a Kano har ya sa mominta ta shawo kanta. Yanzu ana kiran sallah Rumaisa take tashi ta yi don sai da mominta ta dage ta koya mata yadda za ta yi sallah. A cikin wata 2 har Rumaisa ta haddace izu ɗaya don malami ne ma yake zuwa ya koya mata karatu a cikin gida. Rumaisa ba ta taɓa ko da masa harara ba balantana ko kuma cin mutunci ko kuma ta yi rashin mutuncin da ta saba yi na ta saka a kore shi. Momi kuwa sai godewa Allah take yi yanda Allah ya fara shirya mata ɗiyarta. Ta yi imani da a ce Rumaisa a gabanta take ba za ta taɓa dawowa haka ba. Rumaisa ta shige wata na uku a Kano yanzu har hijabi ta fara sakawa. Ita tana karatu ne don ta burge Abdallah don ya taɓa ce mata jahila don ba ta yi karatun Ƙur'ani ba. Tun a lokacin abun yake ƙona mata rai, shi ya sa ta dage da ta ɗau alƙawarin sai inda ƙarfinta ya ƙare kafin ta daina karatun Ƙur'ani. Ibada kuwa ta ɗau ɗamaran yi ba makawa, ba za ta sake wasa da ibadanta ba don ni'ima take ji idan ta yi sallah. Watanta 3 cur Alhaji Aliyu ya kira ta a waya akan ta zo Abuja, ya yi kewanta. A ranar Rumaisa ta nufi Abuja, tana zuwa ta tarar da Abba da Abdallah. Zuciyanta bugawa ya yi da ta ga idan ta kalli Abdallah ta ga ya ƙara kyawu, ya yi fari ga ƙiban da ya ɗanyi, yana sanye da farar jallabiya sai ka ce Balarabe. A ranta ta ce, kullum na kalle ka ƙara son ka nake yi, ya Allah ka bani wannan bawa naka. Sallama ta yi sannan ta gaishe su dukansu biyu. Abba ya ce, Rumaisa, ina kika shige ne? Kullum sai na tambaye ki. Rumaisa ta ce, Abba, ayyukan kamfanoni ne suka mini yawa, shi ya sa ba ka ganina, na daɗe ina kewanka. Abba ya ce, Yanzu ke ma kina zuwa aikin kenan? Eh, yanzu ina zuwa, ina dudduba yanayin yanda ake gudanar da abubuwan. Rumaisa ta ce, Abba, ina antina? Ta tafi India, za a je a duba mata idanunta. Ba ta faɗa miki ba ne? Rumaisa ta wayance da na manta ne saboda ita ne shi ya sa na manta. A lokacin Abdallah ya ce zai fita. Rumaisa ta ce, tsaraba na tana murna. To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbi sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.